Jama'a masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Akaraɗa daga Fast TV Hausa. A dangane da tattaunawar da muka saba da mai sharhin al'amuran da kullum a matashin nan Abba Muhammad Sabil. A yau ma mun sake dawowa dangane da abin shafi harkokin yau da kullum a Najeriya da kuma shawarar da za a ba gwamnati dangane da shawo kan matsalolin matsalar rayuwa da ake ciki a yanzu. A barka da zuwa.
Barkan mu dai, malam.
To Malam Abba, a cikin ƙanƙantaccen lokaci, a me za a bayyana wa masu kallo dangane da kuma halin da 'yan Najeriya suke ciki na koke-koke da kuma kira-kira da gwamnati da ake da a kawo sauƙi, a matsayin ku wanda kuke a harkin al'amura na yau da kullum, a wani shawara za ku ba gwamnati don shawo kan wannan matsaloli?
Na'am, to gwamnati gaskiya abin da za ta yi shine kamar abin da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fara yi shekaran jiya. Ya tattaro kan manyan 'yan kasuwa na cikin garin Kano wanda ya zauna da su ya kuma roƙe su akan cewar tun daga musamman ma azumin Ramadana ya taho, yana da kyau ya kasance sun sassauƙa wa sun sautata wa mutane, don lokaci irin wannan wanda ake cikin tsanani da tsadar rayuwa shine lokacin da ya fi kamata a taimaka wa mutane. So yanzu shine gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yi ba, tunda ba ita take zuwa su ɗaya ta kasa a kasuwa ba. To 'yan kasuwan dole da su za a haɗa hannu a ga cewar an sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Na ga zanga-zanga ta fara ɓarkewa a Niger State, dama a Kano an yi wanda wata Aisha ta jagoranci zanga-zanga akan tsadar fulawa. Na ji an ce ma kuma 'yan sanda sun tsare ta. Daga baya kuma aka ce a je a sasanta.
Tsakaninsu su masu siye
saye da kuma masu sayarwa.
'Yan sanda suka ce su je su sasanta tsakaninsu.
Na'am, to kaga wannan duk yana nuna dai cewar gwamnati ta fara ganin irin sakamakon da zai faru idan an ci gaba da tafiya a haka. To yana da kyau gwamnati ya kasance ta nemo hanyoyi waɗanda za ta yi amfani da su domin ganin cewar an sauƙaƙa waɗannan al'amura, kamar misali wannan matsaloli na dala da yake ta tashi, dole in ma ba a rage shi ba kenan. Wannan man da aka daɗa zuga wa mutane kuɗinsa yake ta tashi over, shi ma a san yadda ya kamata a yi a daidaita wannan al'amarin. Sannan inda akwai wata hanyoyi da gwamnati za ta samu da mutane sassauci, to gwamnati ya kamata ta yi wannan ƙoƙarin.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sauka a jiya kuma ya kiran taron gaggawa dangane da shawo kan wannan matsala a Najeriya na matsananciyar rayuwa. A kana ganin kamar ya yi ƙoƙarin ganin cewa a gwamnatin baya ba irin wannan ba, ana ta koke-koke, amma dai shi yana dawowa ya kira masu ruwa da tsaki domin shawo kan wannan matsala.
Eh, ai gwamnatin Tinubu tana da kunnuwan saurare fiye da kunnuwan gwamnatin Muhammadu Buhari. Shi duk lokacin da ya ji abu irin wannan ya fara tasowa, za ka ga yana ƙoƙari ya ga cewar ya saurari 'yan Najeriya kuma ya yi response na magana akan abin da ake ƙoƙarin yi ko aka yi ko kuma yanayin da za a fuskanta. So shi ɗin yana da wannan ƙoƙarin. So wannan ɗin gaskiya abin a jinjina masa ne tunda har ya iya ma yin wannan ƙoƙarin. Sannan akwai case ɗin kamar boda ɗin nan wadda mutane ake ta kuka a kai.
wadda mutane
Yauwa, boda ɗin nan da aka rufe kawai saboda matsalolin siyasar Nijar, matsalar Nijar ba matsalar mu bace. Yanzu duk matsalar da take tsakanin Rasha da Turai, har gobe suna cinikayyar gas, iskar gas.
Ana ta rigima.
Ana yi, amma suna nan suna yi. Amma mu nan Afirka mun zo mun ɗebo rigimar da bata shafe mu ba, maƙota ma mu da ya kamata mu abin da za mu ga sun an sasanta su, amma mun shiga mun yi dumu-dumu, har ma muna ƙoƙarin rarraba alaƙar mu da su. So wannan matsala ce babba gaskiya, ya kamata gwamnati ta kalli wannan case ɗin na bodar Nijar, shi ma inda yiwuwa a sauƙaƙa shi da Najeriya da Nijar duka, ya kasance an samu sauƙin al'amura. Ba wai iya Nijar kaɗai ce za ta samu sauƙi ba, mu 'yan arewa mun fi kowa shan wahala yanzu a Najeriya Ta kowane ɓangare.
kowane ɓangare.
To ka gani, so da aka
suna zuwa su sai kaya a nan su fita da shi domin su more harkokin rayuwarsu.
Mu ma nan.
Kuma nan da kowane ana amfani
To dama ita arewa ka san kamar in ka yi kudu, dama can ayi gaɓar teku ita ce gaɓar su wacce suke shigowa da fitar da abu. Mu kuma gaɓar Nijar ita ce Sahara mu, ita ce kamar tekun mu. Ta nan mu ma muke shigo da abubuwa, muke hada-hada. To idan ya kasance mu ba mu da gaɓar teku, gaɓar Sahara ta arewa an datse mana, kaga ai muna la ilaha ulahi. To shine abin da yake faruwa. To dole abubuwa su taru su mana yawa, musamman mu a arewacin Najeriya. So waɗannan abubuwan ya kamata gwamnati ta duba su, ta ga abubuwan da ya kamata ta yi domin ganin ta sauƙaƙa al'amura. Sannan manyan 'yan kasuwa su ma ya kasance su duba irin damar da Allah ya ba su, cewar su ma wasu gwamnati ne masu zaman kansu, su yawa su ɗauki matakin da ya dace sauƙaƙa wa al'amuran al'umma.
wanda ya kamata Sai ana ta zarge-zarge a
Idan gwamnati da 'yan kasuwa suka haɗe kai, Ƙananan 'yan kasuwan da suke zuga wa mutane da manyan, za a ga an ɗauki mataki a kansu, za kuma a daidaita.